رمضان رمضان شهر الرحمة، شهر الغفران. رمضان شهر التوبة، شهر القرآن. رمضان رمضان شهر الرحمة، شهر الغفران. رمضان شهر التوبة، شهر القرآن.
Wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya ƙara ara mana rayuwa ya daɗa mu yau Juma'a, ya kuma azurta mu da sallatan wannan sallah na asubahi cikin jami'i da kuma ci gaba da bayani akan azumi. Makon da ya gabata mun ji cewa azumi yana da rukunai guda biyu. Rukunin farko shine niyya. Baya ga niyya, rukuni na biyu shine kamewa barin abin da ka warware azumi tun daga ɓullowar alfijir zuwa faɗawar rana. Bayani ya gangaro, mun ji me ke karya azumi, inda malamai suke mana bayani akan jigajigai guda shida ne. Na farko shine ci da gangar, na biyu sha da gangar, na uku yin ƙaƙaro amai da gangar, na huɗu zuwan jinin al'ada ga mata, na biyar zuwan jinin haihuwa ga mata, ko mai ƙanƙantar lokacin da ya rage rana ta fada, ko da ɗigo ɗaya ne kuwa. Sai na shida shine aljima'a. Mun ji bayani na bawan Allah da ya afka wa iyalinsa da rana, ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa: "Rasulullahi, na hallaka." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Me ya same ka, ko me ya halakar da kai?" Sai ce: "Na afka wa iyalina, gashi ina azumi." Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi: "Shin kana da bai wanda za ka ‘yantar, ko za ka iya samun bai wanda za ka ‘yantar?" Ya ce: "A'a." Ya ce: "Za ka yi azumi guda 60 na wata 2 a jere, azumin wata 2 a jere?" Ya ce: "A'a." Ya ce: "Shin kana da halin ciyar da miskinai guda 60?" Ya ce: "A'a." Mai ruwa hadithi ya ce sai muka zauna, manzo Allah ya shiru, bai ƙara cewa komai ba. Ana cikin wannan hali sai ga wani bawan Allah ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dabino sa'i 15. Shine an ka kasa sa'i 15, za a samu dinabi guda nawa kenan? Guda 60. Domin kowane sa'i yana ɗaukar mudunabi guda huɗu ne. Huɗu so 15 shine 60. Ana kawowa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ina mai tambayan nan?" Sai ce: "Gani." Sai ce: "To, ɗauka ka je ka ciyar." Wannan bawan Allah da ya ga ya hauzi ga dabino a hannun shi har sa'i 15, sai ya wani tambaya, tambayar da ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dariya har sai da aka gama taunin shi. A tarihi kuwa malamai suna bayani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam murmushi ke yi, amma wannan ranar sai da ya dariya aka gama taunan shi. Tambayan da ya masa ko shine ya ce: "Zan ciyar ne ga wanda ya fi ni talauci ko?" Kafin ma a bashi amsa, sai da ya rantsuwa ya ce: "Ina rantse maka da Allah, sasannin Madina, ma'ana gabas da yamma, kudu da arewa, babu wani gidan da ya kai gidan shi, babu wasu iyalan wani gidan da suka kai iyalan gidan shi tsananin talauci." Wannan magana ta sanya manzon Allah sallallahu alaihi dariya, sai ce: "To shikenan, je ka ci da iyalanka, kai azumi rana ɗaya, ka nemi gafarar Ubangiji." Mun ji bayani a kalan dubban azumi.
Inda aka cewa an so ga mai azumi ya kiyaye abubuwa kamar haka. Na farko, yin sahur. Mun ji falalan sahur, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi sahur domin lallai akwai albarka cikin sahur. Kuma yin sahur bai ƙunshi kawai a ce sai ka take ciki da abinci ba ne, ko sai ka ci wani abinci a cikin cikinka shine kai sahur ba. Manzon malamai suke cewa, a manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa ku yi sahur ko da makwal ɗaya na ruwa ne. In ka samu ruwa ka kurɓa, shi kenan ka yi sahur. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan mun ji bayani cewa ana son mai azumi ya kame barin zantuttuka marasa amfani, kamar ƙarya, kamar zagi, da dukkan lafazin da mutum zai yi wanda take ba mai amfani ba. Sannan mun ji an ce a nisance, mai azumi ya nisance wasa da iyalinsa, musamman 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 matasa. An ce wata ranar bawan Allah ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cije ne, ya ce, ya Rasulallahi, zan iya sumbantar matata ina azumi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, eh, za ka iya yi. Can wani matashi ya ce, ya Rasulullahi, ni ma zan iya yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, a'a. Me yake ban bambanta wayan nan? Shi wannan tsoho ne, sha'awan shi ta yi nisa, shi ko wannan matashi ne. Kaga sha'awar shi na kusa da shi. Shi tsoho an ce shi zai iya yi, matashi ba ba zai yi ba. Da wannan zan jawo hankali ga sabbin angaye. Kun ga mutanen da ba sun yi aure a watan Sha'aban ko? Ba a sanya aure a watan Sha'aban saboda gudun ganganci na matasa. To gashi yau akwai ɗaura aure ma, gobe ba akwai ɗaura aure. Saboda haka a kula, a kula. Idan aka kuskura aka kusanci iyali da azumi, to kafara ta kama mai wanda yi. Tunda ba baiwa da za a yanta ba, magana yanci yanta baya a ƙasarmu Najeriya, to abin da ke kan mutum shine azumin wata 2 cur, ba ɗage ba jirge. Allah ya tsare, Allah shi kare baki da. Mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani akan cewa da wani zai nemi faɗa da mai azumi ko ya zage shi, abin da ya kamata ya faɗa ya ce ni mai azumi ne, ko ni ina azumi, ni ina azumi sau biyu. Mun ji kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda bai bar yin ƙarya ba da aiki da ƙarya, to babu buƙatuwar ai Allah Maɗaukakin sarki ba ya da buƙatan ya bar cin abincinsa ko ya bar shan abin shansa. Malamai suka ce wannan kamar ana gaya wanda ke wannan mu'amala da ƙarya da ababuwan ƙarya cewa azumin shi yayi babu lada kenan, duk da ba fitanci azumin shi ya kare ba. Daga cikin ayyuka akan ƙarya ko aiki da ƙarya akwai kallon fina-finai. Kowa ya san fim ƙarya ne ko? Shi yasa ma idan aka yi wani abu sai a ce hawa, sai ka ce a fim ko? Saboda an san ƙarya ne. To wasu idan aka ce Ramadan ta shigo, shikenan ba su da aiki a gabansu da ya wuce kallon YouTube, ba su da aiki a gabansu da ya wuce kallon fina-finai a wayoyi ko kallon fina-finai a CD da makamantansu. Ramadana shaharul Qur'an ne. Babban abin da ya kamata bawa ya fi ba muhimmanci a rayuwar shi a Ramadana shine Alqur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki ka shirya da mu baki da. Sannan mun ji cewa an so koko ana so mai azumi ya yawaita kyauta, ya yawaita kyauta, domin dukkan wanda ya ciyar da mai azumi yana da kwatankwacin ladan azumin mai azumin ba tare da an rage komai daga cikin ladansa ba. Sannan mun ji cewa an so a jinkirta yin, a gaggauta yin buɗe baki. Can a wurin sahur An so a jinkirta buɗe baki ne, amma wurin buɗe baki kuma a wurin sahur an so a jinkirta yin sahur ne, amma wurin buɗe baki an so a gaggauta yin buɗe baki. Malamai suke cewa yin buɗe baki ba yana nufin sai ka zauna ka cika ko shi ne buɗe baki ba. A'a, ya kasance da an kira sallah ko kuma da rana ta fada a ce ka ci wani abu. Me aka fi so ka yi da shi? An fi so ka yi da rabar ɗanyen abu. In babu sai busasshen dabino, in babu sai a sha ruwa. To ko da makwal ɗaya na ruwa ka yi, ka yi buɗe baki. Mun ji addu'an buɗe baki, zahaba zama'u wa btalat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kusan karatunmu ya gangaro hannun yau na yi dogon me zan ce, saboda ɗin abin da muka yi a baya na ya haka ne sakamakon bukatun da aka yi in yi haka ɗin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To ababu wanda ya halasta ga mai azumi ya aikata, ma'ana ababu wanda in mai azumi ya aikata babu laifi. Na ɗaya, al-ghuslu littabarrud, wanka don sanyaya jiki. Kun san wani bai wanda Allah ya yi ruwa, idan kana azumi zafi zafi ka ɗibi ruwa ka watsa, sai ka ji jikinka ya sanyi, kuma azumin ma kamar an ka rage rabin jin zafin azumi, wajen jin bugun azumin da kake yi. To yin wanka don jika jiki saboda zafin azumi ko kuwa saboda kishi, ka jika jikinka, wannan babu laifi. In ji akwai hadisi da aka samu daga Abi Bakr Abdurrahman, Abi Bakr bin Abdurrahman, ya ce an ba'd ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam bil arji yasubbu ala ra'sihi al-ma'a wa huwa sa'im min al-'atashi aw min al-harri. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a arj yana zuba ruwa a kansa saboda azumi, saboda kishi, ai yana azumi saboda kishi ko kuma saboda zafin rana. Wannan ya sanya babu laifi idan mutum ya jika jikinsa saboda zafin rana ko saboda kishi da yake ji. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Abu na biyu, al-madmadatu wal istinshaqu min ghairi mubalagha. Babu laifi ga mai azumi ya kuskura bakinsa kowane lokaci, domin kamar yadda kuka sani, mai azumi yakan samu bakinsa yana canzawa, musamman da rana. Da rana take, baki yakan canza, wani daga lokacin baki ya daga mai ɗaci kenan. Babu laifi ya kuskura baki ya zubar da ruwa. Haka nan shaƙar ruwa babu laifi ga mai azumi, amma ba tare da an tsananta ba. Ma'ana wurin kuskure bakin kar a kai isa matuƙa wurin kuskure baki din inda ruwan zai iya wucewa. Mun ji wannan babu kyawu, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama inda yake cewa: wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'ima. Ka kai ƙurewan shaƙa ruwa sai dai in ka kasance kana azumi. Faɗin haka, sai in ka kasance kana azumi, shi yake nuna cewa mai azumi ba zai kuskura baki ya ƙure ya jahi sosai wurin kuskuren bakin ba. Shi ke hana mai azumi ya shaƙa ruwa sosai ya ja da ƙarfi ba, ya ja da ƙarfi. A nan ana so idan ka zo alwala kana azumi, to wurin kuskuren baki ka yi shi kaɗan, kar ka kuskura da ƙarfi inda zai wuce maka zuwa maƙoshi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai abu na gaba wanda yake halarsa ga mai azumi ya yi shi ne alhijamatu. Alhijama shine ƙaho. Babu laifi ga yin ƙaho ga mai azumi, sai dai idan zai haifar mashi da kuma lalura, zai samu wani rauni. Domin hadisi da Abbas, Allah shi ƙara masa, da yake cewa ihtajama nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wa huwa sa'im. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ƙaho kuma yana azumi. Ta yi ka ce aya ko hadisin da ke cewa aftar hajim wal mahjum, Ko? Cewa idan mutum yana azumi ya ƙaho, to da wanda ya ƙahon da wanda aka yi ma da azumin su ya kare. Lalle akwai wannan hadisin, shi ma ingantacce ne. Sai dai malamai suke cewa cikin hadisan guda biyu akwai nasikh, akwai mansukh. Akwai wanda ya shafe wani cikin guda biyu. Suka kuma rinjaye da cewa wanda ya shafe din shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaho din, shine zuwa ƙarshe. Wanda ya fara zuwa shine aftar al-hajim wal mahjum. Mai yin ƙahon da wanda aka yi ma ƙahon duka azumin su ya kare, shine ya fara zuwa. Wanda ya zo daga baya shine wanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaho kuma yana azumi. Wallahu ta'ala ala wa alam. Sai abu na gaba wanda ya halasta ga mai azumi yayi shine ya waye gari yana mai janaba. Ma'ana alfijir ya keto da janaba a jikinsa ba tare da ya wanka ba. Janaba ya samu mutum cikin dare kafin ketowar alfijir, sai ya zamo bai samu ya yi wanka ba har alfijir ya keto. To wannan ketowar alfijir babu laifi, bai shafi azuminsa ba. Abin da ake so da shi shine sai ya gaggawa ya yi alwala, ya wanka domin ya samu yin sallah a farkon lokacinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falalan sallah a farkon lokaci. Amma mujarradin janaba ta same shi bai yi wanka ba har alfijir ke to baya taɓa azumin mai azumi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka kuma da jinin al'ada zai ɗauke wa mace cikin dare, zai ɗauke mata cikin dare, ita ba ta samu ta yi wanka ba har alfijir ke to, shi ma ba zai hana ta yin azumi ba inda ya riga ya ɗauke din. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan mun ji abu na gaba shine asiwaku wa tibu. Ay, abu na gaba shine aswak wa tib wal adhan wal kuhl wal qutratu. Yin aswaki halas ne ga mai azumi. Sanya turare halas ne ga mai azumi. Turaren nan ko na mai ko na fesawa ko turaren wuta na hayaƙi duka ba sa karya azumi. Ko da ka ji maka shi a cikin wuya, ba zai karya maka azumi. Me yasa malamai suka ce asalin su duka halas ne, kuma babu dalilin da ya zo ce haramun ne ga mai azumi? Don ka sa turare ba zai karya maka azumi ba, ko na fesawa ko na mai ko na wuta. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan abu na gaba wanda ya halasta ga mai azumi ya yi amma ba shi ake so ba, alwisal ila sahari. Alwisal ila sahari shine a kira sallan magrib, rana ta fada, mutum ya ƙi cin abinci har ya kai, ya ƙi buɗe baki har ya kai lokacin yin sahur. Babu laifi, halas ne ga mai azumi aka, amma dai ba shi ake so ba. Ya bar aula. Mai aula? Ta'jilul fitri, ka gaggauta yin buɗe baki shine aka fi so. Wannan an samu hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri, Allah shi kara masa yadda. Yace annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu: la tuwasilu, fa ayyukum arada an yuwasila falyuwasil hatta as-sahar. Qalu: fa innaka tuwasilu ya Rasulullah. Qala: Lastu ka hay'atikum, inni abitu li mut'imun yut'imuni wa saqin yasqin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuwasilu, kada ku yi Wisal. Kamar yadda da yawa kowa ya san wannan bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kwana 3 yana azumi bai buɗe baki ba, kwana 3 a jere. Shine yake hana sahabbai kada su yi koyi da shi akan wannan aiki din. La tuwasilu, kada kai Wisal, ku sadar da wani azumi da wani azumi ba tare da an ci wani abu ba. Yace fa ayyukum arada an yuwasila faliwasil hatta sahar. Yace duk wanda a cikin ku, duk wanda yake so ya wusal, ya sadar da azumi da azumi, to an yi zai iya jinkirta shan ruwa, buɗe baki har zuwa lokacin sahur. Ba a yadda alfijir ya keto bai ci wani abu ba, ba yadda ba. Ƙalu, sabai suka ce fa innaka tuwasilu ya rasulullah, to aka kana alwisal, kana sadar da azumin yau da gobe ma har da jibi, kwana 3 a jere ba tare da ka ci wani abu ba. Sai ce lasta ka hayatikum, ni ba irin ku ne ba. Inni abitu li mut'imun yut'imuni, ni nakan waye gari ina da mai ciyar da ni wanda yake ciyar da ni. Wasaqin yasqin, nakan waye gari da ina da mai shayar wanda yake shayar da ni. Malamai sun tattauna sallallahu alaihi wasallam abinci ne ko kuwa mene yake biyo, me ake masa? Inda suka rinjar akan cewa a'a, akan ɗauke masa wahala ko akan ba shi ƙarfi ne na wanda ya ce sha. Idan ka buɗe baki ka ji sabon ƙarfi a jikinka ba, to yadda kake ji a jikinka lokacin buɗe baki shi ma ka yake ji. Duk wani wahala nau'i na ta'ab da ake samu ga mai azumi, shi da zaran an lokacin buɗe baki yayi, to akan ɗauke mashi dukkan wa'annan wahalhalu. Shi zai kan kwana 3, yakan kwana 2 ina azumi ba tare da ya yanke ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bayan Allah za mu tsaya nan insha Allah. Haka za mu shi. Za mu tsaya nan insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka yi a cikin Allah shi ba mu ladar, kurakurai Allah shi gafarta mana, ya nuna mana, ya ba mu ikon gyarawa. Inda akwai mai gyara ko ƙarin bayani, dama na shi faɗa mana cewa ƙofa buɗe take, ko a cikin masallaci ko a wajen masallaci, duk wanda ya ji gyara to ku zo mu gyara. Allah madaukakin sarki ya samu.